Ba wata rufa-rufa. Majalisar Ƙwararrun Malamai ta Iran, wato Assembly of Experts, ta fitar da wata muhimmiyar sanarwa da ba a saba gani ba, tana bayyana cikakken goyon bayanta ga jagoran juyin juya hali, Sayyid Mujtaba Khamenei. A cikin wata wasiƙa da aka aika wa jami'an gwamnati, wanda membobi 62 cikin 86 na wannan babbar majalisar malamai suka sanya wa hannu, an yi kira ga tawagar masu tattaunawa da su kiyaye jajayen layukan da jagora ya gindaya. Sanarwar ta ƙunshi abubuwa masu zuwa kamar haka. Mun yi kira ga masu tattaunawa da su yi taka-tsantsan matuƙa ganin irin illar da tattaunawar baya ta jawo, kada su faɗa tarkon makircin maƙiya mayaudara. Bin jajayen layukan jagora wajibi ne na addini, kuma baya halatta a karya su ko da a wane hali ne. Muna jaddada cewa dole ne a ɗauki fansa kan shahadar jagoranmu, kuma dole ne a hukunta Trump da Netanyahu ta kowace hanya da ta dace. Duk wani take yarjejeniyar fahimtar juna da Amurka za su yi ya zama dole ne a mayar musu da martani nan take. Saboda ci gaba da take tsagaita wuta da gwamnatin Isra'ila ke yi a Lebanon da kuma ƙin janyewa daga yankunan da ta mamaye da kuma buɗe mashigin Hormuz ya saɓa wa nauyin da ke kan jami'ai. Kuma wannan babban kuskuren dabarun yaƙi ne da zai ƙara ƙarfafa gwiwar maƙiya wajen ci gaba da karya yarjejeniyar. Muna sake tunatarwa cewa bisa umarnin jagora, haƙƙin Iran na makamashin nukiliya ba abin tattaunawa ko jayayya ba ne, kuma dole ne a cire shi gaba ɗaya daga duk wata tattaunawa da za a yi da maƙiyanmu. Kafa ikon gudanarwa a mashigin Hormuz, karɓo diyyar ɓarnar yaƙi, dawo da kuɗaɗen Iran da aka daskarar, ɗage dukkan takunkumai da kuma ficewar sojojin Amurka daga yankin. Buƙatu ne da ba za a taɓa sassautawa ba na jagora da al'ummar Iran. Duk wanda ya yi sakaci wajen cimma su zai fuskanci martani mai tsanani daga al'umma. Jami'ai su guji kalaman da za su sa maƙiya su ƙara girman kai ko su ɗauki ƙasar a matsayin mai rauni da rashin ƙarfi. Bayan jajircewar mayaƙanmu ta sa Amurka ta rasa fata, bai kamata a faɗi wani abu da zai nuna Iran mai rauni ba ce. Kowa ya san cewa a tsarin Wilayatul Faƙih, ra'ayin jagora shine hukunci na ƙarshe. Da zarar an san matsayinsa a sarari, babu wani jami'i da ya kamata ya yi abin da ya saɓa da shi. Bisa ga dukkan alamu, maƙiya na neman lokaci ne kawai domin ƙara tara ƙarfinsu da kuma jiran wasu abubuwa, ciki har da zaɓen rabin wa'adin Majalisar Dokokin Amurka. Saboda haka, akwai yiwuwar su sake kai hari daga baya. Don haka dole ne batutuwan da ke cikin yarjejeniyar su kammala cikin wa'adin kwanaki 30 zuwa 60 da aka gindaya. Muna kira ga al'ummar Iran da su ci gaba da kasancewa a kan tituna cikin haɗin kai, su guji duk abin da zai haddasa rarrabuwar kawuna, kuma kada su saurari masu neman raunana wannan manufa ta Ubangiji. Kasancewar jama'a a fili yana da matuƙar muhimmanci muddin jagora ya ga akwai buƙatarsa. Mu, Majalisar Ƙwararrun Malamai, a matsayin masu yi wa al'umma hidima, za mu ci gaba da tsayawa tare da jagora da kuma al'ummar Iran baki ɗaya. Muna yi wa jami'an gwamnati fatan nasara, muna jiran cika alƙawuran da suka ɗauka, kuma za mu sauke nauyinmu na addini a duk lokacin da hakan ya zama wajibi. Fassarawa, Muhammad Bala Afuwa, ni da na karanta Sayyida Khadija Hussaini Duk.